Na so in bayar da wannan sirrin, amma wasu ayyuka da kuma tafiya na umara da nake son in yi riƙe ni ya hana ni in ba da shi.
Kar ku yi wasa da wannan sirrin. Wannan sirrin da kuke gani za ku sha mamaki a tattare da shi bi iznillahi ta'ala. Za ku saurara, za ku sha mamaki, ni na gaya muku.
Duk na manzon Allah ya sharing ɗin sirrin nan dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. Duk mutumin da aka zalunta ko wanda aka damfara ko wanda aka yi masata, yake so Allah ya sa a maido masa abinsa ko kuma Allah ya saka masa da gaugawa.
Na'am.
In Allah ya yarda, idan ya wannan aikin sai bukatansa ya biya, kuma bai da wata wahala. Kowane kai zaka iya yi, ba sai ka sa wani ma ba. Ana nemo barkono ne, bakin barkono ƙwaya bakwai. Duk wanda ka san, in dai mutumin nan ka san sunansa, ko da baka san sunansa ba, ayyana abin a cikin zuciyarka. In dai damfarar ka yi ko cutar ka yi ko barka ma shago ya ma sata ko wani abu aka yi maka, ko da zina ce aka yi da yarka, ka ji ba za ka iya haƙura ba. Don kai wani aikin, albarka annabi wanda ya gama yi da albarkar la ilaha illallah. Ana nemo barkono, bakin barkono ƙwaya bakwai. Kowane guda ɗaya idan aka same shi, sai a karanta masa tabbata da zuwa ƙarshen ta kafa ɗaya, sai a tofa masa. Amma za ka aje wuta a gaban ka ne, sai ka danna kan barkonon nan a wuta, sai ka kira sunan wannan mutumin, sai ka ƙara ɗauko wani barkono ku inda za ku gane, dan ba na son yawan tambaya ko mutum ya zo ya dame ni. Barkono za ka nema ƙwaya bakwai, amma bakin barkono. A time ɗin da aka yi maka wannan cutan ko wannan zaluncin, ka ji ba za ka iya haƙura ba, kana so Allah ya saka maka, sai ka ɗauko barkono guda bakwai, sai ka nemi garwashin wuta ka ajiye a gaban ka. Wannan barkonon guda bakwai, kowane guda ɗaya za ka karanta tabbata da har zuwa ƙarshen ta, ka tofa masa, ka kira sunan wannan mutumin, ka ce, "Allah, wanda ya zalunce ni, amma ina so Allah ka saka min da gaggawa." Sai ka tofa, sai ka danna kan barkonon nan wuta. Haka za ka yi kowanne barkono har zuwa barkono guda bakwai. Idan ka gama, ana yin sadaka ne da abu mai zafi, ko ka yi so ɗaya. Idan kai so ɗaya ka ga kamar abin ya ɗan jinkiri, yi so biyu. In kai so uku, wallahi in bai maido maka wannan abin ba, ko in ba a samu sicilin ba, zai iya rasa rayuwarsa. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye da wannan. Na ba ku dalilin Muhammadin Rasulullahi, din na annabi ya mana shayarin daga almajirin ba ban fara Jibiya. Masoya manzon Allah, ina tunanin insha Allah ina sa rai biza na ya fito, saboda da goman ƙarshe na nema albarkar annabi. Ina sa rai ranar Juma'a muna garin Kano, ranar Asabar in Allah ya so da ke kuma sai Allah ya za mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bidiyo na mutane suna gani suna cewa ina magana ana tayi mu. Wani tsohon bidiyo ne wani bawan Allah na ga creating din shi ya gyara, ya bidiyon ya tafi inda ya kamata. So ina yi fatan alheri daga almajirin Kwalifan Fada Jibiya. Dan Allah masoya manzon Allah, akwai cikin profile ɗin nan nawa, akwai a ainihin wato cikin wannan TikTok ɗin idan ka shiga ciki akwai Facebook ɗina wanda na buɗe sabon Facebook ne gaskiya, wanda kuka sani da shi akan Facebook, wallahi an yi bani ɗin shi, amma yanzu na buɗe sabo, wasu sirrika da can nake ɗorawa, sai a je a yi following ɗin mu. Dan girman Allah za mu ci gaba da kawo muku sirrika inda muka saba. Allah ya bar mu da annabi ne ma kowa fatan alheri. Za ku ga bai da followers, dan ko mutum 200 bai kai ba. Jiya jiya nan na buɗe shi, amma na ga mutum 170 ne sun yi follow ɗin shi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alheri, masoya annabi.
Da kwamfutar ka kai mashi.